Zama 10 ga watan Muharram shekara 1444 bayan hijira, daidai kenan da 8 ga watan Agusta na shekarar 2022 miladiya. Sai a gyata zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Dakarun rundunar sojin sama a ƙasar nan ƙarƙashin shirin sumame na haɗin kai sun halaka wani fitaccen kwamandan ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya, Alhaji Modu, da wasu mayaka 27 a jihar Borno. An kashe fitaccen kwamandan da mayaƙan nasa ne a ranar 3 ga watan Agusta sakamakon wani hari da jirage da sojoji suka kai a kusa da tsaunin Mandara da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Majiyoyi sun ce wannan farmakin ya biyo bayan sai har rahotannin sirri da ke nuna da cewa mayaƙan ƙungiyar IS da ke yammacin Afirka suna haɗuwa cikin ayari da nufin kai hare-hare. Ɗan ta'addan Alhaji Modu ya kasance fitaccen mai safarar miyagun ƙwayoyi wanda ya shiga fashi da makami kafin ya shiga ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya.
To a nan kuwa 'yan bindiga sun halaka biyu daga cikin 'yan sintiri yayin da suka yi awon gaba da waɗansu ma'aurata da kuma mazauna yankin Shaula da ke birnin jihar Katsina. Mazauna yankin dai sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da ƙarfe 1:25 na dare, inda suka shafe sa'o'i 4 suna barin wuta tare da yin awon gaba da waɗansu daga cikin mazauna yankin. Shaidun gani da ido dai sun tabbatar da cewar 'yan ƙungiyar sintiri sun mayar da martani ga 'yan bindigar, inda a nan take suka halaka biyu daga cikinsu tare da raunata waɗansu. Wani makusancin ma'auratan da aka yi garkuwa da su mai suna Usman Masanawa ya bayyana cewar lokacin da maharan suka je yankin, angon Yusuf Bashir ya kira shi domin sanar da shi al'amarin da yake faruwa, amma kuma haƙon bai cimma ruwa ba. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Katsina, Gambo Isa, bai ba da tabbaci, ya bayyana cewa zai sanar da halin da ake ciki ga manema labarai a nan gaba.
A wani labarin kuma, an halaka wani kasurgumin jagoran 'yan ta'adda Abdulkarim Fata-Fata, wanda ake zargi yana cikin waɗanda suka kitsa kai hari kan ayarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Katsina a lokacin hutun sallah da ya gabata. Rahotanni sun bayyana cewa an halaka Abdulkarim a ranar Asabar tare da wasu 'yan ƙungiyarsa su takwas a wani hari da rundunar sojojin sama ta ƙasa ta kai ta sama a lokacin da suke kai farmaki kan wasu 'yan ta'adda a ƙauyen Marina da ke ƙaramar hukumar Safana. A cewar rahoton, da yawa daga cikin 'yan ta'addar sun samu raunuka sanadiyar harbin bandaga, amma su yi nasarar tserewa. Dan majalisa mai wakiltar Safana a majalisar dokokin jihar Katsina, Honorable Abdul Haruna Runka, ya tabbatar da rahoton. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Gambo Isa, shi ma ya tabbatar da faruwar harin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi.
To ita kuwa masarautar Gaya da ke jihar Kano ta kaddamar da wani kwamiti mai mutane tara domin ɗaukar gabarar sasantawa da kuma sulhuntawa tsakanin al'umma. Da yake jawabi yayin kaddamar da kwamitin, mai martaba sarkin Gaya Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya ce an ɗauki matakin ne domin shiga tsakani tare da yin sulhu ga dukkanin wata matsala ta zamantakewa da nufin rage yawan kai ƙararraki da ake shigarwa a gaban kotuna. Dr. Aliyu Ibrahim dai ya kuma hori 'yan kwamitin a kansu tabbatar da ƙwarin gwiwar da ake da ita a kansu ta gudanar da aikin, inda ya umarce su akan su yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da masu ruwa da tsaki, musamman masu riƙe da mukaman gargajiya, domin samun nasara. Har ila yau ya bayyana cewa za a kaddamar da irin waɗannan kwamitoci a garuruwan hakimai da dagatai da kuma masu unguwanni. Sarkin na Gaya ya kuma tabbatar da cewar Malam Kabiru Lamido Wudil shine zai kasance shugaban kwamitin na sulhu da sasanta al'umma, yayin da Farfesa Anan Garba Gaya ya kasance a matsayin sakataren kwamitin.
A dai cikin labarin na barka da asuba, iyaye da makusantan ɗaliban makarantun Ikra Crèche da ke Kano sun nuna jin daɗin su kan ƙoƙarin da mahukuntan rukunin makarantun ke yi wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu da ba su ilimi mai nagarta. Iyayen sun yi wannan yaban ne a wajen bikin yayi ɗalibai karo na biyar da bada kyaututtuka da hukumar gudanarwar makarantun ta shirya a ranar ƙarshen mako. Sun yaba da salon na musamman da rukunin makarantun ke amfani da shi wajen koyar da 'ya'yansu Larabci da ilimin Islama da Turanci da kuma kyawawan halaye. Da yake jawabi a wajen taron, daraktan makarantar Dr. Fasaz Muhammad Bello ya ce bikin yayi ɗaliban ya shafi firamare da sakandare na shekarar 2021 zuwa shekarar 2022. Ya ƙara da cewa waɗanda suka yi fice a matsayin na ɗaya zuwa na uku an ba su tukwici da zai ƙarfafa musu gwiwa.
Muna gaba da abin da Allah ya ore mana, saboda da cikin yayi yake faɗa cewa bai taba gan irin taro irin wannan ba. Yara ya fara magana a Larabci fasiha, sannan ya juya na Turanci fasiha, ya juya a Hausa da fasiha. Ba abin da samu fada. Ubangiji shine ya bamu wannan baiwa da gudunmawar iyaye.
Ga shi dai abin da za a gaya wa al'umma, ƙofar mu a buɗe yake da mai yin sha'awa yaran su samu irin wannan karatu insha Allah ta'ala. Muna da program na dai je kaka dawo kenan da na body kuma na kwana.
Sannan ya kuma yaba wa iyaye da masu kula da ɗaliban har ma da malamai da suka ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ci gaban makarantar.
To nan kuwa Honorable Fatihu Muhammadu, ɗan 'yar uwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya fice daga jam'iyyar APC mai mulki a jihar Katsina. Ɗan karwar shugaban ƙasar dai wanda ya kasance mamba mai wakiltar mazaɓar Daura da kuma Mai Addu'a har ma da Sandamu a jihar ta Katsina bai samu tikitin tsayawa takara ba bayan da ya samu ƙuri'a 30 a zaɓen fitar da gwani, yayin da abokin takararsa Aminu Jamo ya samu ƙuri'a 117. A wata wasiƙa da Fatihun ya aike wa shugaban mazaɓarsa ta Sarkin Yera da ke Daura, ya tabbatar da ficewarsa daga cikin jam'iyyar ta APC ba tare da wani ɓata lokaci ba, da cewa dai wasiƙar ta kasance mai kwanan watan 13 ga watan Yuli da ya gabata. Mai taimakawa Fatihun na musamman Ahmad Ganga ya sake wallafa wasiƙar bayan kusan wata guda.
Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce 'yan siyasa a jihar sun fara ɗaukar 'yan daba da tsaffin masu laifi domin a yi amfani da su a matsayin 'yan jagaliyar siyasa kafin da kuma lokacin zaɓukan 2023. Gwamna a cikin wata sanarwa da ya fitar a jihar ya ba da rahotannin da ke nuni da cewa ana gudanar da tarurrukan ɗaukar 'yan jagaliya a otal-otal da kuma sauran wuraren shaƙatawa na jihar. Ya kuma yi gargaɗin cewa gwamnati ba za ta bari duk wani ɗan siyasa ya tayar da zaune tsaye da hukumomin tsaro suka yi ta kokawa a jihar Rivers ba. To sai dai ya gargaɗi ɗaukar tsauraran matakai kan waɗanda ke da hannu a wannan gagarumin shiri na aikata miyagun laifuka.
Ta yankin kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya bayyana cewar an samu raguwar haɗura da matsalolin tsaro tun bayan da aka ɗauki matakin hana ayyukan baburan acaɓa a jihar da aka fi sani da Okada. Da yake magana a gidan talabijin na Channels a daren jiya, gwamnan ya tabbatar da cewar an samu ci gaba sosai a wuraren da aka hana gudanar da sana'ar ta Okada. Ya ƙara da cewar kafin sanya dokar a jihar ana samun afkuwar haɗuran okada kusan 550 a duk wata, amma yanzu an samu raguwa da akalla kasa da haɗura guda 100 da ake samu a kowane wata.
Ana sauran labaran Barka da Asuba kai tsaye daga na mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 0908712671 5. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin jin labaran kai tsaye da kake a faɗin duniya da kuma karanta labaran da muke wallafawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Falastinawa ta fara aiki bayan shafe kwanaki 3 ana ƙazamin fada da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 43. Mayaka masu kirarin jihadin Islama na Falastinawa sun ce za a fara tsagaita wuta a yau bayan tattaunawa da masu shiga tsakani na Masar suka jagoranta. Ofishin Firaministan Isra'ila Yair Lapid ya tabbatar da tsagaita buɗe wutar. Tashin hankali na baya-bayan nan shine tashin hankali mafi muni tsakanin Isra'ila da Gaza tun bayan wani rikici na kwanaki 11 a watan Mayun shekarar 2021. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai farmaki kan yankuna da ƙungiyoyin jihar Islama suka kai a zirin Gaza, yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a matsayin mayar da martani ga mayaƙan roka da aka harba tun da farko. Kuma kafafen yada labarai na Isra'ila sun ba da labarin harba makaman roka da zirin Gaza cikin 'yan mintuna kaɗan, amma da alama dai ana ci gaba da tsagaita wuta tun daga lokacin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To Bankin Duniya ya samar da dala biliyan 8.5 a ƙasar nan domin aiwatar da ayyukan gona da kuma shirye-shirye na bunƙasa harkokin ilimi ga Najeriya. Da yake bayyana hakan a can birnin tarayya yayin wani taro da cibiyar ba da agajin gaggawa ta shirya, daraktan bankin a Najeriya mai suna Subham ya bayyana cewa adadin kuɗin shine mafi yawa wanda aka ke bayarwa a kowace shekara kuma ga kowace ƙasa, yayin da tabbatar da cewar za a amfani da su ta ɗan ɓangarori da yawa. Har ma ya ƙara da cewa yanzu haka akwai abubuwa da yawa da ƙasar nan take buƙata, duk da cewar kusan dala biliyan 2.5 zuwa dala miliyan 3 za a karkatar da su ne a kan bunƙasa harkokin ilimi baya ga ɓangaren na tattalin arziki da suka shafi aikin gona.
Za ku saurari labarin wasanni.
'Yar wasar tawagar Najeriya ta mata Ese Brume ta Ta samu lambar zinari a wasan tsallen lakayin gasar ƙasashen renon Ingila da ta gudana a birnin Birmingham da ke ƙasar Birtaniya. Bromley ba ta samu wani gibi ko tsallake ba a yunkurinta na farko, inda ta dawo da tsalle mita 6.99 tare da jagorantar wasan ƙarshe, kuma ta kafa sabon tarihi a wasannin. Ta yi tsalle-tsalle na mita 7 don wata nasara a wasannin, tare da zama mace ta farko da ta yi tsalle mai nisa a tarihin wasanni na ƙasashen renon Ingila. Najeriya ta zo ta bakwai a kan teburin, inda ta samu lambobi 35 da suka haɗa da zinari 12 da azurfa 9 da tagulla 14. Ita kuma 'yar wasa Tobi Amusan ta kafa sabon tarihi, inda ta lashe tseren mita 100.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, hasashen na masana ne ya bayyana cewa da yardar Allah a yammacin wannan rana a birnin Kano za a fuskanci yanayin cida kan ma'aunin Celsius 22, sai Katsinan Dikko da ake sa ran za a fuskanci makamancin wannan yanayi kan ma'aunin Celsius 19, yayin da Bauchin Yakubu ake sa ran za a fuskanci yanayin gajimare tare da hadari daga bisani akan ma'aunin Celsius 23. Idan muka tsallaka jihar Lagos ko, ana sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'aunin Celsius 18, yayin da can jihar Oyo ake sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'aunin Celsius 24. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Yamai a jamhuriyar Nijar ana sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'aunin Celsius 23, sai Bamako da ke ƙasar Mali da ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'aunin Celsius 25. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar dakarun sojin saman ƙasar nan sun halaka jagoran 'yan ta'adda ya wanda ya kitsa harin da aka kai wa ayarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wani makusancin shugaban ƙasa ya fice daga jam'iyyar APC bayan rasa tiketin takarar majalisar wakilai a jihar Katsina. Gwamna Wike ya bayyana damuwa kan yunkurin ɗaukar 'yan jagaliyar siyasa domin kawo tsaiko a zaɓukan shekarar 2023. Daga ƙetare kuwa, ana fatan samun sauƙi yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a Gaza.
Gidan zuma ba kasuwa bace. Gidan zuma ba kasuwa bace, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Kolawole Omoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.